Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 10. Dama kuma zuciyar ɗan adam tana karkata ne ga abin da yawanci ba shi da amfani a gare mu. Text ko na kwanciyar aure saboda tsabar yawansu da irin na kayan mata. Sai da ta kai ita ma tana iya tsarawa a kanta ta ce sai an yi aure. Allah sarki Umma Bara'atu. Tana nata ƙoƙarin wurin ba wa 'ya'yanta tarbiyya, amma wasu can da ba a ma san ko su waye ba, suna turo abubuwan da suke gurɓata tarbiyyar yara ƙanana da sunan ilmantarwa. Wannan ƙarshen satin tun Alhamis Abubakar ya zo. Kullum sai ya je wurin Asma'u sun yi hirarsu yadda suka saba. Ranar Asabar ya wuce Shanono wurin Ƙasim suka je ɗaurin auren wani ɗan uwan Ƙasim ɗin. Daga nan suka koma gidansu, sai zuwa yamma ya yi niyyar komawa cikin Kano. Zaune suke a ɗakin Ƙasim suna kallon bal wayar abokin nasa ta yi ƙara. Rage sautin TV ɗin ya yi ya amsa wayar. Ya ɗan jima suna hira da wadda Abubakar ya fuskanci mace ce. Sai daga baya ya ji akalar hirar ta canza. Ƙasim yana tambayar yarinyar wane irin kaya ta saka. Murmushi ya yi bayan ta ba shi amsa. Me kika saka a ciki? Ni kwance nake a ɗaki da short gajeren wando. Ina shan iska ina tunaninki. Ƙarya yake yi, kufta da wando ya saka. Irin wannan hirar ya kusa rabin awa suna yi da budurwarsa. Abubakar sai kaɗa kai yake yi don takaicin wannan hali na Ƙasim. Ya yi faɗan da nasihar har ya gaji, ga shi ya kasa rabuwa da shi saboda shaƙuwarsu. In dai hirar banza ce a waya to Ƙasim ya ciri tuta. Sai an ce ya fidda matar aure ya ce duk mata babu ta gari. Mugun kallon da Abubakar yake jifan shi da shi ya sa ya katse wayar yana dariya. Ya Ustaz, irin wannan harara haka? Ni fa ban ce ka tsaya jin hirar ba, duk ka wani haɗa rai. Yanzu ba za ka daina wannan muguwar ɗabi'ar ba? Ina jiye maka tsoron kada wata rana ka yi mai gaba ɗaya. Ka san zuciya ba ta da ƙashi. Kujerar kusa da Abubakar ya dawo ya zauna. Kai ma ka san duk abuna ba zan yarda na yi lalata da 'yar mutane ba. Irin wannan hirar dai da ɗan abin da ba a rasa ba shi muke yi don mu rage yawa. Sanin kanka ne yadda aure ya yi tsada, ni kuma ba wani abu na tara ba. To kuma ga abu mu muna so su ma matan suna so, sai a taimaki juna. Rintsa ido Abubakar ya yi, ji yadda kake cewa a taimaki juna, kamar wani aikin ƙwarai. Kana ɗan malam har ka manta haramcin taɓa jikin macen da ba muharramarka ba? Ko ka manta inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Taɓa jikin budurwa da niyyar gusar da sha'awa ba tare da kun yi abin gaba ɗaya ba yana cikin abin da Allah ya yi hani da shi. Kallo wannan da irin maganganun nan da kuke yi duk yana ciki. Wata rana sai ka ga an yi abin da ake gudu a zo ana cizon yatsa. Ƙasim ya yi murmushi jikinsa ya ɗan yi sanyi, sai dai shaiɗan bai bar shi ba. Na ji kuma duk na sani, to amma ka manta cewa Allah Subhanahu wa ta'ala mai yawan gafara ne da jin ƙai. Idan mutum ya aikata irin haka tuba fa kawai zan yi a kankare min zunubin. Haba Abubakar, kai ma ka san yadda zuciya take. Ni a haka na san ina ƙoƙari, don ban taɓa ketawa kowace mace haddi ba. Za a yi abin sama-sama gayyar ta watse. Abubakar ya ce, muna cikin wani zamani ne da hanyoyin gurɓata tarbiyya, musamman masu muni da zina suke da matuƙar yawa. Katun wannan sai ka ga mage da ɓera suna kiss. Ƙasim ya dubi abokinsa. Tabbas Abubakar ba tun yau ba baya cikin maza masu kallon mata, shi ya sa ake masa kallon mai kunya sosai, shi kuwa yana yi ne don ya kare zuciyarsa. In Allah ya so zan yi ƙoƙarin dainawa, sai dai fa abin sai a hankali. Ba zan maka ƙarya ba, wallahi na saba sosai, Allah mun tuba. Da haka hirar ta ƙare bayan la'asar Abubakar ya koma gida. Washegari Lahadi Umma ta tafi da Aina'u yinin 'yar wata ƙawarta, sai Asma'u da Yassar a gida. Abubakar ya kira ta a waya zai zo su yi sallama don yau da wuri yake son tafiya. Sauri ta yi ta ƙarasa girki sannan ta yi wanka ta canza kaya. Kwalliya ta yi sosai irin yacce take karantawa 'yan matan Nobel na yi wa samarinsu. Ta saka wata doguwar rigar atamfa. Maimakon ta ɗaura ɗankwali ta sa hijab ko mayafi mai mutunci yadda ta saba, sai ta ɗauko wani ƙarami a kayan Aina'u ta yafa, rabin kanta da ya sha sabon kitso duk a buɗe ta gaba. Falo ta koma ta zauna sai ta ji kunyar ya ganta a haka. Ta tashi ta koma za ta canza, wata zuciyar ta ce ta yi zamanta, abinda sun kusa aure, kuma dai haka ake yi yanzu. Don ita duk abin da ta karanta har ranta gani take yi daidai ne, saboda a yadda ta ɗauki marubuta masu buga littafi da online, komai suka rubuta ba sa kuskure. Sake shafa hoda ta yi ta dawo falon. Tana zama Abubakar ya yi sallama tare da neman izinin shigowa ta amsa masa.
Gabansa ne ya faɗi da ya ga Asma'u ta yi kyau sosai, ga shi tana 'yar ƙiba sai sigar ta kama ta a ƙirji da ƙugunta. Ba wai bai taɓa ganin yanayin jikinta ba, saboda yau da gobe yakan ganta babu mayafi, amma sai bisa kuskure, yau kuwa shigar ta tsaya masa a ƙoƙon rai, har ya kasa ɗauke idonsa daga gare ta. Murmushi ta yi na nasara saboda yadda ta ga yanayinsa ya canza. Tun da ta fara karance-karance da hirarsu da Walida, ta ji ta matsu ko hannunta ne ya ɗan riƙe ita ma ta ji yadda ake ji. Wani juya ido ta yi duk sauran kunyar suka ɓace. Mayin ka zauna mana. Wani jan numfashi ya yi, Asmi kin yi kyau. Ta yi masa murmushi, na gode. Ka ci abinci ko na kawo maka? Ba na son ka tafi da yunwa. Abincin ya buƙaci ta kawo masa. Ta tashi tana tafiya mai ɗaukar hankali. Har ta shige kicin ya kasa daina kallonta. Sai da ta ɓace ya ce, Astagfirullah, tare da ƙudurta niyyar zai ce ta suturta jikinta sosai. Tana dawowa kujerar gefensa ta zauna, ƙamshin turarenta ya bugi hancinsa, sai ya fasa cewa ta rufe jikin. Yana matuƙar son Asma'u, amma yau har da wata muguwar sha'awarta ce ta taso masa. Yana cin abinci suna hira kaɗan-kaɗan, domin duk hankalinsa ya koma kan halittar jikinta. A nata ɓangaren ta lura da canzawarsa, kuma ta ji daɗi a ranta. Da ya tashi zai tafi 2,000 ya miƙo mata kuɗin motar makaranta. A da sai ya ba ta sau uku ba ta karɓa ba, har su yi faɗa wani lokacin. Amma yau kawai don ta ji hannunsa a nata ta miƙa hannun a kunyace tana kallon ƙasa. Tana sane ta yi hakan. Hannunta ya kai kan nasa maimakon kuɗin. Saurin ɗauke hannun ta yi saboda wani yanayi na daban da ta ji. Dama shaiɗan komai ƙanƙantar haram daɗa mata daɗi yake yi. Yi haƙuri ban kula ba. Abubakar ya ji daɗi fiye da yadda ta ji, domin tana taɓa hannunsa ji ya yi kamar ya janyo ta jikinsa. Dama ina za ki kula kina wani sunkuyar da kai ƙasa. Ni zan tafi sai Friday insha Allah. Ki kular min da Asmina. Tana murmushi ta ce, ni ma ka kular min da yayana. Allah ya tsare ya kai ka lafiya. Haka Abubakar ya tafi surar Asma'u tana yi masa gizo. Sawa ya a ransa idan sun yi waya zai faɗa mata ta daina irin shigar nan, har sai sun yi aure. Sai dai yana isa bayan sallar magariba wasu hotunanta suka shigo wayarsa. Duk babu wanda ta sa ɗankwali kanta, wasu ma rigunan sun ɗame ta fiye da rigar ɗazu. Bai iya yi mata maganar da ya yi niyya ba ya rasa dalili. A haka suka kwashi wajen wata 2. Asma'u ta daina jin kunyar fita gabansa da shigar bayyana jiki, in dai ta yi sa'a ya zo Umma ba ta gida. Mayafin nan kullum a kafaɗa an baza gashi ta ƙasan ɗankwali. Tun yana tsanar kansa idan suka rabu har ya saki rai yana jin daɗin hakan, tunda ya san aurensu yana kusa. Kusa da juna suke zama yanzu ana hira, sai su rinƙa neman hanyoyin taɓa hannun juna, kowa yana nuna kamar ba hakan ba ne a ransa. Sai yanzu Asma'u ta yarda suna soyayya, domin ta fi jin daɗin alaƙarsu. A zuciyarta ta kwantar da hankali, tunda tana da yaƙinin aure za su yi, kuma dai ana aure komai ya wuce. Ita yanzu babban burinta ya yi kissing ɗinta ko sau ɗaya ne, yacce take karantawa. A yi kiss amma sai a nuna kamar bisa kuskure ne, ko kuma a nuna ba komai yin hakan a addini da al'adarmu. A nasa ɓangaren shi ma ya daina damuwa, kullum sha'awarta ƙaruwa take yi a ransa. Hakan ya sa ya soma rasa natsuwarsa. Ba shi da aiki sai azumi, kamar mai kaffara. Amma wasu ranakun shi kansa ya san a irin tunanin Asma'u da yake yi na tsantsar sha'awa azumin nan ba ya kaiwa ko'ina. Su Asma'u an gama jarabawa kuma wannan karon suna dawowa makaranta, idan aka sake hutu za a yi bikinta. Ko sati ba su yi da fara hutu ba, Anty Bintu ta zo Kano ziyara. Kwananta 2 mijinta ya zo, da za su koma ta ce da Asma'u za ta tafi. Umma ba ta Musa mata ba, ta umarce ta da ta haɗa kaya. Murna ta yi sosai, Aina'u kuwa an sha kuka ga shi ba a yi hutu ba. Abubakar ya ji daɗin komawar Asma'u Zaria. Wani satin da ya zagayo ko Kano bai je ba. Mama Yalwa ta ce ta gane dama zuwan ba nasu ba ne ba na Asma'u ne. A gidan Anty Bintu yake zuwa su sha hira, wadda a hankali ya fara rungumar ta da sunan zai yi kewarta idan ya tafi. Su biyun duk sun san haramcin abin da suke yi amma sun yi nisa. Suna haɗuwa duk yaƙin da suka shirya da wannan sabuwar ɗabi'ar tasu sai ya rushe. Anty Bintu ko kaɗan ba ta san mai suke yi ba. Falonta take bar musu idan ya zo. Natsuwa da tarbiyya irin ta Asma'u da Abubakar babu wanda zai taɓa zargin haka a tsakaninsu. Wata rana, bayan asuba ƙaramar ɗan Anty Bintu Haidar yana toilet bayan ya gama ya fara kiran Asma'u ta zo ta yi masa tsarki. Lokacin ko 7 na safe ba ta yi ba. Duk baccin da take ji ta ƙi komawa saboda an turo ci gaban wani labari da take karantawa. Ko yunƙurin tashi ba ta yi ba ta ce masa tana zuwa. Haidar ya kira ta ya fi sau biyar tana cewa ga ta nan. Har Anty Binta ta fito daga kicin ta yi masa tsarkin, lokacin har ya fara kuka. Duk abin da suke yi da Asma'u ta ji. Ɗakin nasu ta shiga Asma'u ta yi nisa a duniyar labari, sai ganin antin ta yi a tsaye a gabanta. Da sauri ta tashi a tsorace za ta fita. Dawo, in dai tsarki za ki yi wa Haidar na yi masa. Duk sai ta ji kunya sannan ta gaishe ta. Anty Binta ta ɗauki wayar da ta ajiye a kan gado ta buɗe ta ɗan karanta wani ɓangare na labarin. Ta yi scrolling sama kuma irin saƙon nan ne na kwanciyar aure. Jikin Asma'u kamar mazari don tsoro, ta gama ruɗewa. Anty Binta ta kama hannunta ta zaunar da ita a bakin gado, sannan ta ja kujerar gaban madubi ta zauna. Kin ba ni mamaki Asma'u, wannan wane irin text ne kike karantawa? Yanzu kwanciyar aure har sai wata can da baki san ta ba ta koya miki? Wannan abu halitta ce wadda idan lokacin yin ta ya yi ba ka buƙatar malami. Abu na biyu, wannan novel ɗin da kike karantawa ni ma babarki ina karantawa. Amma ki sani akwai wanda har ki gama babu wani darasi da za ki ɗauka, sai ɓata lokaci da taɓarɓarewar tarbiyya. Uwa uba kuma wannan mugun son da muke yi wa labaran yana sa mu manta da al'amuran da muka fi buƙata hankulanmu. Tun zuwanki gidan nan na fuskanci kin canza sosai. Kina idar da sallah ko azkar ba ki gama ba sai ki janyo waya. Har akwai wani labari da zai sa ki kasa haƙurin minti 5 ki bauta wa Allah a cikin natsuwa? Mata irin ki da yawa ga su nan. Sau nawa girki yake ƙonewa ko mace ta yini cikin ƙazanta saboda karatun labari, wanda a ciki tsafta da kula da miji ake koyarwa. Wata ma ba ta girkin a kan lokaci, sai ta ji mijinta ya kama ƙofar gida zai shigo ta ruga kicin. Wata ta bar yaro da ƙazanta, har sai ta gama karatu. Wata kuwa da wayar za ta shigo banɗaki tana biyan buƙatarta tana karanta labari. Idan haka ne karatun labaran masu ɗauke da darussa bai amfane mu da komai ba, sai kasala, ganda da kuma ƙazanta. Ki zama mace mai tsari. Asma'u, na san Yaya Bara tana ƙoƙarinta a kanku, ga shi aiki ya yi mata yawa, don biya muku buƙata. Kada ki watsa mata ƙasa a ido da ɗabi'u marasa kyau, kin ji ko? An tuno da idon kuka ana mata faɗa tana sana'arta. A take ta yi nadamar ɗaukar shawarar Walida, wanda ya sa take yin abubuwan da a da can ta san ba su dace ba. Kukanta ya tsananta da ta tuna tabbas irin yadda suke gudanar da soyayyarsu yanzu yana da alaƙa da canjin da ya fara tasowa daga gare ta. Ko ita ce suke rungumar juna da Abubakar. Abubakar ɗinta mai riƙo da addini ta zama sanadiyyar da suke munafuntar kawunansu da iyayensu. Anty Binta ta ci gaba da yi mata nasiha mai ratsa zuciya. Sannan ta tashi. A ranar ta ga canji sosai a wurin 'yar tata. Asma'unta ta dawo. Abubakar na kwance a ɗaki yana kallon wasu hotunan Asma'u tun daren jiya da ta turo, ko baccin kirki ya kasa yi. Yau da ciwon mara ya tashi, irin wanda ake samu idan sha'awa ta yi wa mutum yawa, ya rasa abin da yake masa daɗi. Ko ofis ya kasa zuwa. Shawara ya yanke zai je Zaria a ranar ko don yaya ya yi ɗan abin da zai kwantar da kwaɗayinsa. A yadda yake son ta ba zai iya neman wata matar a waje ba. Ita ɗin ma ba shi da niyyar a yi mai gaba ɗaya ta bakin Ƙasim, dan dai abin da ba a rasa ba, yacce zai samu ya ji daɗi. Da wannan shawarar ya tashi ya yi wanka ya hau shirin zuwa Zaria. Kafin ya fito ya kira Asma'u a waya ya sanar da ita zai zo. Jikinta a sanyaye ta amsa masa don ita yanzu kunyar ganinsa take yi. Ko ba a faɗa ba daga nasihar Anty Binta ta san cewa duk abin da ya faru laifinta ne. Har ɗaki ta je ta sanar da Anty Bintun zai zo kamar yadda ta saba. Ki ɗora abinci da shi amma ki bar ɗan waken sai gobe, don ba zan ba wa siriki ɗan wake ba. Ita da Asma'u duk dariya suka yi sannan ta wuce ta ɗora shinkafa da miya. Wuraren ƙarfe 3 ya iso. Anty Bintu ta zo suka gaisa sannan ta ba su wuri. Yau Asma'u hijab ta saka dogo har ƙasa. Fuskarta babu kwalliya sai hoda da kwalli. Jikinta duk babu ƙwari, ta yi nadama sosai. Abubakar kuwa tamkar ya haɗiye ta da kallo. An yi sa'a yaran gidan suna ta gilmawa a falon. Da la'asar suka tafi Islamiyya shi kuma ya je ya yi sallah. Ana idarwa ya dawo ya kalli Asma'u da ke zaune a can gefe. Asmi, dawo nan kusa da ni na fi jin daɗi. Ya nuna kujerar gefensa.
Tashi ta kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, tana zama ya kama hannunta ya riƙe, yana lumshe idanu. Can ƙasa take jin muryarsa, "I love you so much, Asmi. Ina ma an yi aurenmu ki ga irin abin da nake nufi." A kwanaki baya har so take ya riƙe mata hannu, amma yau sai ta ji ta tsani hakan. Tana son nuna masa kuskuren abin da ta san ya fi ta sani, amma dole ta bi lamarin a hankali, kada ya yi mata mummunar fahimta, ko ya ce ta mayar da shi ɗan iska. Har lokacin tafiyarsa ya yi ba ta iya sakin jiki da shi ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.